Ba zai yi kyau ba, tafiyarka ba za ta yi kyau ba.
Shi wannan abin haka yake.
Ba za ka yi nasara a rayuwa ba matuƙar ba ka dubi zuwa ga goma ta arziki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maka. Idan mutum baya tuntuntuni akan ni'imomi da Allah ya mishi, to sai ya zama dukkan alkhairi. Idan kana nazari akan ji da gani da Allah ya baka, za ka fahimci waɗansu Allah bai musu baiwan ji da gani ba.
Da farko bai ɗauka ba.
Sanadiyar nazari akan ji da gani zai bambance maka falalar da take tsakaninka da wadda baya gani baya ji. Amma matuƙar ka ɗauki wannan ni'imar kawai normal ce a rayuwa, to zai zam ji da gani da Allah ya maka baka more shi ba. Me yasa baka more shi ba? Saboda baka kalle shi a matsayin ni'ima ba. In kuma baka kalle shi a matsayin ni'ima ba, to ba za ka yi godiya ma Allah ba. Wurare da yawa a cikin Alkur'ani, idan Allah zai ja hankalin bayi zuwa ga abin da zai nusar da su, ya amfanar da su a duniyarsu da lahirarsu, sai ka ga yana kiransu zuwa ga ni'imomin da ya ni'imtar da su. Wato ba za ka ga girman Allah ba, ba za ka gane matsayin Allah ba, ba za ka san goma ta arziki da Allah ya maka ba, har sai kana dubi zuwa ga ni'imomi da Allah ya ni'imtar da kai su. Saboda haka wurare da yawa sai ka ji Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idha hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum. Ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Ya ayyuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum hal min khaliqin ghayru Allahi yarzuqukum minas sama'i wal ard. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum." Duk lokacin da Allah zai ankarar da kai, sai ya ce ka tuna ni'imar da na maka akan abu kaza da abu kaza da abu kaza. Idan kai mai bibiyar ni'ima ne da Allah ya maka, to zai zama matsayin Allah ya bayyana gare ka. Abinda zai haifar, zai bayu zuwa gare shi, shine kyautata biyayya da da'a wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma matuƙar baka kalli wannan a matsayin abun da aka nusar da kai zuwa gare shi ba, ba za ka taɓa zama mai godiya zuwa ga Allah ba. In baka zama mai godiya zuwa ga Allah ba, ba za ka mori alkhairan Allah ba. Saboda haka duk inda Allah ke so ya nusar da kai, ya tsinkayar da kai, ya shiryar da kai, sai ya dinga nuna maka irin ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imtar da kai su. To dukkan ni'imomi da Allah ya ni'imtar da bayi, kamar yadda muka faɗa, ji ni'ima ne, gani ni'ima ne, aure ni'ima ne, haihuwa ni'ima ne. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya ce Allah shine ya fito da ku daga cikin mahaifanku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Lokacin da aka ma haihuwa ko aka haihu a gidanku, shi jaririn bai san sunansa ba. Idan ya yi bayan gida sai an wanke mishi, in ya yi bawali sai an wanke mishi. Allah ya sauwaƙe, inda wuta zai tashi a gidan ba zai iya fidda kanshi ba sai an fidda shi. Allah ya ce kowa haka ya zo duniya. Wa ja'ala lakum sam'a, Allah ya ce sai Allah ya sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gani, wal af'idata, ya sanya muku basira da hankali da hangen nesa. Sai ya ce la'allakum tashkurun. Allah ce don ku yi godiya ma Allah akan waɗannan ni'imomi.
Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Allah ya ce shi ne ya sanya muku abokan zamanku, matanku mata, ya sanya musu mazajensu daga jinsinsu. Ba a ce matar da za ka aura ka nemi dabba ba, ba a ce ka nemi aljana ba, ba a ce ka nemi wani jinsi ba, su ma mata ba a ce su nemi wani jinsi ba. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Allah sai ya samar muku da ‘ya'ya da jikoki daga waɗannan matan naku, matan daga waɗannan mazajensu. Ba za ka san ɗanɗanon aihuwa ba sai ka zauna da wadda bai taɓa aihuwa ba. Ba za ki san ɗanɗanon haihuwa ba sai kin zauna da wacce bata taɓa haihuwa ba. Allah ya ce to na baku haihuwa, na baku ‘ya'ya, na baku jikoki. Allah sai ya ce afa bi ni'matillahi, afa bil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Allah ya ce to da barna za ku ba da gaskiya? Ka sallama, ka miƙa wuya ma abun da ba daidai ba, ni'imomin Allah, Allah ya ce su kuma ka butulce musu. Wannan calculation ɗin, wannan lissafin, in ba ka da shi, ba za ka taɓa ganin ƙimar auren ba, ba za ka taɓa ganin ƙimar 'ya'yan ba, ba za ka taɓa ganin ƙimar jikokin ba, ba za ka taɓa ganin rufin asirin da Allah ya maka a cikin auren ba. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain. Allah ya ce ban sa ma ɗan adam idanu guda biyu ba, na sa mai harshe da zai yi bayani, Allah ya ce da kuma labba da zai yi magana da su. Dukkan waɗannan idan suka gushe gabarinka, to a nan ne za ka fahimci alkhairin da ke tattare da su. Duk abin da Allah ya maka, duk abin da Allah ya maka, abin da ke buƙata kawai a gunka godiya. Abin da ke buƙata a gunka godiya. Abin da Allah ke buƙata a gunka godiya. Jama'a, dukkan waɗannan ni'imomi da muka ambata da waɗanda suke nan cike a cikin Alƙur'ani, duk motsin da ɗan adam zai yi, Allah ya ɗora shi a kan tsari wadda in ba Allah ba, wallahi ba wadda ya isa ya samar maka da wannan tsari. To dukkan waɗannan ni'imomi da muka ambata, ni'ima ne na ji, ni'ima ne na gani, ni'ima ne na haihuwa, ni'ima ne na rai, ni'ima ne na hankali, ni'ima ne na duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Mafi girman ni'ima da goma ta arziki da Allah ya maka shine addini. Mafi girman abin da Allah ya maka na ni'ima shine addini da imani. Wannan addini da aka ce kai musulmi ne, idan farashi ake yi, duniya da abun da ke cikinta bata isa ka bayar a baka musulunci ba. Baka isa ka bayar a baka musulunci ba. Rashin tuntuntuni, rashin nazari, rashin duba gatan da Allah ya maka ya sa kake ɗaukan musuluncin sakaka, bai taka kara ya karya ba. Duk abin da rayuwa take ɗauke da shi, duk abin da rayuwa take ɗauke da shi, idan harkar noma ne, ni'ima ne da Allah ya ni'imtar da bayi shi, ya hore musu tekuna, ya hore musu duk abin da zai hore musu, amma sai ya bar su da dabarbarunsu da iyawarsu da izininsa wajen fafutukan wannan alkhairi. Saboda haka ido ni'ima ne, amma sai ya baka dama na ka ba ma kanka kariya game da idonka. Duk abin da za ka yi, addini ne kaɗai Allah ya lamunce ya tsara maka shi da kansa. A yi noma ni'ima ce, amma waɗanda suke da dabarbaru da hali da ilimi akan noman inda Da za ka noma buhu 10, su in sun zo za su iya noma buhu 20 abu. Amma addini, Allah sai yanayin da zai gudanar da rayuwarsa. To idan abunda aka baka dama da iko a kai, wadda ka sha gwadawa kana samun riba ko faɗuwa, wannan kuma Ubangiji ya lamunce ya ajiye maka, wadda shi har abada ba a taɓa wadda ya yi shi ya faɗi ba. Akwai abin da ya ɗara shi a wajenka? Babu. Saboda haka addini, ka fahimci kasantuwarka kai musulmi ne, kasantuwarka kai musulmi ne, baka da wani abu mai tsada a rayuwarka wallahi sama da addini. Wasa da addini wasa da rayuwarka ne. Wasa da addini wasa da rayuwarka ne, duniyarka da lahirarka. Wasa da addini wasa da rayuwarka ne, duniyarka da lahirarka. Wasa da addini wasa ne da dama da Allah ya maka, ya baka mafi girma. Allah a cikin Alkur'ani ya ce, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." A yau Allah ya ce na cika muku addininku. Wa atmamtu alaikum ni'imati. Allah ya ce na cika muku ni'imomina. An ba ku abinci, an ba ku ruwa, an ba ku ji, an ba ku gani, an ba ku kafafu, an ba ku duk abin da za a ba ku cikon. Allah ce to na cika muku addini. Wa raditu lakumul islam dina. Allah ce na yardar muku ku je ku riƙe musulunci a matsayin addini. Wa raditu lakumul islam dina. Allah ya ce na yarde muku ku je ku yi musulunci a matsayin addini. Waɗansu Larabawa, Banu Asad, suna daga cikin ƙabilar da suka musulunta. Su ba a yaƙe su ba, ba a yi wani artabu da su ba. Wannan karɓan musulunci da suka yi, sai suka ga ai kaman sun burge ne, saboda haka kamar sun yi wani abun kirki wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ko zama aka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su dinga nuna mu fa musuluncin nan mun fahimce shi ne muka yi shi, irin dai kamar sun taimaki Annabi. Allah ya ce, yamunnuna alaika an aslam, suna goranta maka, suna nuna suna da wata falala a kanka, an aslamu, saboda sun musulunta. Kul, Allah ya ce ka ce, la tamunnu alayya islamakum, kar ku goranta mu, kar ku ji kuna da wata falala a kaina don kun musulunta. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil iman. In ma za a goranta, in ma za a bi bashi, to Allah ne ke da bashi a kanku na falala, an hadakum lil iman, saboda ya shiryar da ku zuwa ga imani, in kuntum sadiqin, in dai abin da kuke da'awa gaskiya ne. Duk wadda Allah ya mishi arzikin musulunci, to ya mishi arzikin komai a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira. Haske ne, haske ne, tafiya ce mai albarka, ka ɗauke ta mafi tsadar al'amari. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi zulumati laysa bi kharijin min. Allah ya ce yanzu wadda yake mace, wadda ba addini tattare da shi, da shi da gawa ɗaya ne, ba shi da amfani a duniya da lahira. Haka rajulun mu'minun min ali fir'aun ya ce, laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Aw man kana maitan, Allah ya ce wadda yake mace, fa ahayainahu, muka rayas da shi, waja'alna lahu nuran, shine addini, yamshi bihi fin nasi, muka sanya mishi wani haske da yake tafiya a cikin mutane da shi. Allah ce kaman masaluhu fi zulumat, yayi ɗaya da wanda yake rayuwa a cikin duhu. In ka ga mutum ba addini, wallahi bai san gabansa ba, bai san bayansa ba. Laisa bi kharijin minha, kuma ba fita zai yi a duhun nan ba, In dai ba arzikin musulunci ba ne wannan duhun, ba wani wayewa a duniya da za ka yi ka fita a cikin wannan duhu.
Allah mun tuba. Amin.
Allah ya ce yanzu wadda yake mace, sai ya ambaci wadda yake cikin kafirci, yake cikin bata da matacce. A wani gu ya ce, wa ma yastawil a'ama wal basir, wala zulumatu wala nur, wala zillu wala harur, wa ma yastawil ahya'u wala amwat. Wa ma yastawil a'ama wal basir. Allah ya ce ai makaho da mai gani, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Ka duba wani misali, ko ɗan shekara 2 ne ba zai daidaita tsakanin mai gani da wadda yake makaho ba. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir. Allah ce ba za su taɓa daidaita ba, makaho da mai gani. Wala zulumatu wala nur, haka dufai da haske. Ko yaro ne na goye, ana ɗauke wuta sai ya fara kuka saboda ya ga duhu. Wala zillu wala harur. Allah ya ce da rana da inuwa ba za su daidaita ba. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce da rayayyu da matattu ba za su daidaita ba. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir. A'ama shine wanda yake cikin duhun kafirci, wanda yake cikin duhun jahilci, wanda yake cikin duhun bid'a. Albasir shine wanda yake musulmi mai imani. Wala zulumat wala nur, wanda yake cikin dufai shine wanda yake cikin duhun kafirci da jahilci, wanda yake cikin duhun sabon Allah da munanan ayyuka. Wala zillu wala harur, wanda yake cikin inuwa shine wanda yake cikin musulunci. Wanda yake cikin rana shine wanda yake wajen musulunci. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Allah ya ce da rayayyu da matattu ba za su daidaita ba, ba za su daidaita ba. Wadda yake cikin musulunci a raye yake shine Allah ya ce awa man kana maitan fa ahyaynahu. Ba wata rayuwa mafi alkhairi kamar rayuwar musulunci. Ka riƙe musulunci da kyau. Baka da wani abu da Allah ya maka ni'imarsa mafi tsada a rayuwarka kamar addini. Ka riƙe musulunci sama da yadda za ka riƙe kasuwarka. Ka riƙe musulunci sama da yadda za ka riƙe ofis ɗinka. Ka riƙe musulunci sama da yadda za ka riƙe 'ya'yanka. Ka riƙe musulunci sama da yadda za ka riƙe kasuwarka. Ka riƙe musulunci sama da yadda za ka riƙe komai, domin musulunci shi ke gaba da komai cikin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da kai. Kar ka yi wasa da addini. Kar ka yi wasa da addini. Kar ka yi wasa da addini. Addini dama ce da Allah ya baka. Dama ce da Allah ya baka. Ba wata dama da aka baka sama da damar addini. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin wani hadisi, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, ya ce mathalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilm. Annabi ya ce misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shari'a da ilimi, wannan addini da Allah ya aiko ni da shi. Yanzu annabi zai buga mana misalin wannan aike da aka aiko shi da shi. Ba ana ce mishi manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam? Ai manzon Allah da Hausa ma'anarsa ɗan aiken Allah. Ba Allah ya aiko shi ba? To yanzu zai gaya mana wannan aiken da ya zo da shi, ga matsayin aiken a wajenmu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce mathalu ma ba'athani Allahu bihi, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, min al-huda wal ilm, na shari'a da ilimi, kamathali gaithin, ya ce abin da na zo da shi kamar ruwan sama ne. Kuma sai ya ambace shi da gaith.
Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. In an ce al-matar, shine normal ruwa da ake yi, irin ruwan da aka yi yau. Al-ghayth shine ruwan da ya biyo bayan fari. Amfani ya fara canzawa, manoma sun fara lissafi bibbiyu, anya ba da a yi asara ba? Dabbobi an fara shiga halin kakani-kayi. So lokacin da ruwa ya zo sai a ce mishi gayi. Sai ya ce, to abin da na zo da shi kamar ruwan sama ne, domin ya zo ne ala fataratin minar rusul. Duniyar a lokacin rayuwar jahiliya ake yi. In an ce rayuwar jahiliya, da Hausa ka ce rayuwar dabbanci. Sai ga wannan haske ya zo, sai ga wannan addini ya zo. Annabi ya ce, mathalu ma ba'athani Allahu bihi, misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, minal huda wal ilmi, na shiriya da ilimi, ka mathali gaithin, kamar ruwan sama ne, asaba ardan, da ya zo ya zuba a bayan ƙasa, wani yanki na ƙasa. Fakanat minha ta'ifatun tayyiba, wa fi riwaya naqiya. Inda ruwan ya zuba, sai ya zuba a wani waje mai albarka, mai kyau. Qabilatil ma, wajen sai ya karɓi ruwa. Fa ambatatil kala'a wal ushbal kasir, sai ya fitar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Jama'a, muna fahimtar misalin? Annabi ya ce misalin abin da na zo da shi kamar ruwan sama ne. Ruwan da ya zubo sai ya sauka a wani lardi, a wani yanki, sai aka dace inda ya saukan waje ne mai kyau, mai albarka. Kabilatil ma, wajen sai ya karɓi ruwan. Fa'ambatatil kala'a wal ushbal kasir, wajen sai ya tsirar da ciyayi da ganyayyaki masu yawa. Wa kana minha ajadib, to gefensa kuma akwai busasshen waje wadda in ruwa ya zuba baya shanyewa. A nan dama ake samun ƙorama wadda za ka samu shekara guda ruwa bai ƙare a gun ba. Amsakatil ma, wajen sai ya riƙe ruwan. Fa nafa Allahu bihan nasa, Allah sai ya amfanar da mutane da wannan lardi. Fa sharibu wa saqau wa zara'u, suka sha, suka yi shuka, suka shayar da dabbobinsu. Wani yanki ne wajen Allah ya albarkace shi, yana nomuwa rani da damuna. Sannan ga nan ƙoramai, za a yi noman rani, za a sha, za a shayar da dabbobi. Shine fa nafa Allahu bihan nasa, Allah sai ya amfanar da mutane da wannan gun. Fasharibu, suka sha. In suna buƙatar ruwa, akwai ruwa mai daɗi, mai garɗi. Wasaƙau, suka shayar da dabbobinsu. Wa zara'u, suka yi shuka rani da damuna. Yanzu wannan lardi, wannan waje, akwai wanda bai zai iya rayuwa a gun ba? Ɗan adam zai rayu, dabbobi da su rayu, komai zai iya rayuwa, saboda wajen mai albarka ne, yana nomuwa, akwai ƙoramai, akwai ciyawa, akwai ganyayyaki. Annabi ya ce ina baku misalin abin da na zo da shi. Wa asaba minha ta'ifatan ukra, ya ce ruwan kuma sai ya sake sauka a wani yanki daban wadda ba nan ba. Innama hiya qi'anun, amma wajen busasshen waje ne. Qi'an jam'i ne na qa, fa yadharuha qa'an safsafa, kaman kan kwalta, kaman fa'a, inda ruwa baya fita. La tumsiku ma, wajen baya riƙe ruwa. Wala tunbitu kala, sannan baya tsirar da ciyayi. Annabi ya ce fadhalika masalu man faquha fi dinillah. To wancan misalin farkon shine misalin wadda ya fahimci addinin Allah. Wa nafa'ahu ma ba'asani Allahu bihi, abin da Allah ya aiko ni da shi sai ya amfane shi. Wa alima wa allama, ya koya ya koyar.
Wa masalu man lam yarfa bi zalika ra'san. Wannan na biyun shine wanda bai daga kai ya kalli addini a matsayin ya taka kara ya karya ba. Wa lam yaqbal hudallahi allazi ursiltu bihi, bai kuma karɓi shari'a da na zo da shi ba. Annabi ya ce misalin abin da na zo da shi ruwan dare ne ya zuba a ko'ina, amma ya zuba a wajen da yake da alkhairi, sun rayu rayuwa ta har abada. Domin wanda ya yi addini, rayuwarsa kullum alkhairi take yi har abada, har abada. Ko a cikin aljanna, jin daɗin da za ka yi gobe ya fi jin daɗin da ka yi yau. Lahum fiha ma yasha'una wa ladaina mazidi. Kullum abin daɗa ƙara kyau yake yi. To tun a duniya haka rayuwar mai addini yake. Amma wanda ya samu kansa a musulunci sai ya zan bai ɗaga kai ya kalli musulunci ba. Annabi ya ce to misalin ruwan nan ne ya zuba a wajen da yake fahari, a wajen da yake siminti ne, dandalami ne, ba zai shawu ba, ba zai yi amfani ba. Ya rayu sunansa musulmi, amma bai ɗauki musulunci addini ba, bai yi musulunci a matsayin addini ba, ya yi musulunci ne a matsayin ra'ayinsa da ganin damansa. Alkairan da Allah ya shimfiɗa mishi a cikin addini, to shi bai ɗauke su a haka zai yi rayuwa ba, sai ya yi asaran duk abin da addini ke tafe da shi. ‘Yan uwana masu albarka, wallahi mafi girman ni'ima da Allah ya mana addini. Ku canza rayuwarku, rayuwarka ta zama addini shine lamba ɗayanka. Addini ya zama shine lamba ɗayanka. Duk sahabban nan da kake ji kake ganin labarinsu, waɗansu manyan 'yan kasuwa ne, amma saboda yadda suka mai da addini lamba ɗaya, ɗaliban ilimi ma ba kowa ne za a kira mai sunan sahabi ne a ce me sana'a sai faɗa ba. Me yasa? Saboda addinin shine lamba ɗayansa. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqamis sala wa ita'iz zaka. Allah ya ce waɗansu irin mazaje ne, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, fatauci, saye da sayarwa bai taɓa shagaltar da su ya ɗauke musu hankali akan addini ba. Wa iqamis sala, bai taɓa ɗauke hankalinsu akan tsaye da sallah ba. Kamar wani ne ya ce to Allah su me yasa? Ya ce ya khafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar, saboda suna tsoron wani ini da zukata da idan duna sukan fito turu-turu a ranan, shine ranan alkiyama. Haɗuwarsu da Allah, sakamakon lahira, shi yasa su suka fifita addini akan harkokin kasuwansu, akan harkokin rayuwarsu. Sun yarda addini ya zama shine abu na farko a rayuwansu. Me yasa Allah ce yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar? Suna tsoron ranar da zukata da idanduna sukan jujjuya a wannan ranan, shine ranar alkiyama. Dukkan waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yau ba wadda bai haura shekara 1000 a kwance a kabari ba. Duk addinin yanzu suke mora, amma kasuwar ta ƙare. Duk abin da ka yi na addini, shi addini ana tafiya da shi har kabari. Amma in kai kafinta ne, a nan za ka bar kafintanka. Mu riƙe addini da kyau, ni'ima ce mai girma. Kar ka yi wasa da addininka, kar ka yi wasa da al'amarin addini. Ka zan mai yawaita godiya ma Allah akan ni'imar da ya maka na kai musulmi ne. Ka yi godiya ma Allah, ka yi godiya ma Allah akan ni'ima da ya maka. Shi yasa wurare da yawa a Ƙur'ani idan ya ce ku yi kaɗaita ni da bauta, ku mun biyayya, sai ya jero ababen da ya ni'imtar da kai su. Man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Allah ce in Allah na so ya shirya da mutum, ya mai goma ta arziki, Sai ya buɗi zuciyarsa ga musulunci. Afaman sharaha Allahu sadrahu lil Islami, sai ce fa huwa ala nurin min rabbi. Babu wani haske abunda za ka riƙe ka yi nasara a rayuwa kamar addini. ‘Yan uwa masu albarka, addininka ya zama shine abu na farko. Duk abun da zai biyo baya ya biyo baya. Wasa da addini wasa ne da rayuwa ta har abada. Ita dai wannan rayuwa da yau muke cikinta, ka gama ƙure mata maneji ka yi shekara 100. In ka shekara 100 ko baka mutu ba, ba za ka yi amfani ba. In ka shekara 100 ko baka mutu ba, aka ce ka fita ka nemo abincin da zaka ci, ya zama aiki. Lahira kuma har abada ne, har abada ne. Ba shekara 100 ba ne, ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan ba ne, har abada ne, har abada ne. Iya abun da kuma za ka bi ka isa zuwa ga wannan rayuwa ta har abada, wallahi shine addini. Saboda haka duk hidima wa addininka, ka tashi a kansa da kanka, da iliminka, da dukiyarka, da rayuwarka, duka ka yi addini. Za ka ga ribar hakan ranar haɗuwanka da Ubangijinka. Amma in ka yi wasa da addininka, ka yi wasa da mafi girman ni'ima, to duk ni'imar da ka riƙe ka kula da ita faɗuwa ce. In ka yi wasa da addini, duk abin da ka kula da shi faɗuwa ne. In ka kula da addini, duk abin da ka rasa ka ci riba. In ka kula da addini, duk abin da ka rasa ka ci nasara. In ka rasa addini, duk abin da ka samu ka faɗi. Saboda haka idan ka kula da addininka, ka riƙe addininka, to duk abin da rayuwa za ta zo da shi sai ya zama maka ribar kafa ne. Ka yi noma, ribar kafa ne. Ka yi sana'a, ribar kafa ne. Ka yi kasuwa, ribar kafa ne. Haihuwa, ribar kafa ne. Duk abin da ka yi zai zama maka ribar kafa. Amma in ka yi wasa da addini, to dukkan waɗannan kuma ba za ka amfane su ba. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.